Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Irin shaƙuwa da amincin da ke tsakanin Sa'ada da baffanta, ko shi ta ƙi faɗa masa dalili. Haka ma MK, duk da yake jin nauyin surukin nasa, bai iya faɗa masa dalilin rabuwar tasu ba. Illa da ya roƙe shi akan kar ya yi fushi ko kuma ya ga laifinsa ko rashin kirkinsa akan sun rabu da Sa'ada. Kaddararsu ce kawai a haka. Shi ma kuma baffan bai zafafa ba, bai kuma takura sai ya ji dalili ba. Ya yi amanna tunda suke ɓoye sirrinsu, da alamun za su iya yi wa junansu afuwa a gaba. Duk kuwa da a farkon mutuwar auren hana Sa'ada gidan zaman sa yayi. Bayan yaron ya kawo mata littafin, ta ɗauko alƙalami ta fara, ta yi layi kamar uku sai ta goge, tana ganin bai tsaru ba, ta ina ma za ta fara, daga haihuwarta har zuwa girmanta, ko kuwa daga rayuwar makarantarta inda nan ne mafari tsakaninta da MK Bichi, ko kuwa ta rayuwar aurensu za ta fara? Ashe da ma rubuta labari da tsarawa ma iyawa ne, lallai a gaida marubutanmu. Sau uku tana yi tana sokewa, ta tabbatar dai ba za ta iya ba tunda ba ta taɓa yi ba. Aiko za ta nemi wata a cikin fasihan marubuta ta ba ta labari, ita kuma ta fasa shi ya zama littafi. Ta tabbatar ba za a rasa darasi da jan kunne a cikin rayuwarta ba. A cikin wannan yanayi Zainab ta yi sallama a tsakar gidansu. Sai da ta fara shiga gurin Inna ta gaishe ta, ta bar mata Khalifa, sannan ta yi ɗakin Sa'ada. Zan ta same ta akan katifar ta, hannunta riƙe da littafi da bairo. Gefenta ta zauna tana faɗin, "Nazari kike yi ne haka?" A sanye ta ce, "Wai nan littafi zan rubuta, amma na rasa ta inda zan fara." Dariya Zainab ta yi tare da cewa, "Sa'ada manya, to wani irin labari zaki rubuta kuma?" Kai tsaye ta ce, "Akan rayuwata. Wataƙila ba za a rasa matan da suke rayuwar da na yi a baya ba. Ina fatan su ji labari na don su farka daga baccin makantar da suke yi kafin su buɗe ido su gansu a halin yau da nake fuskanta." Hawaye ne ya zubo mata, ta sa gefen ɗan kwalinta ta ɗauke a ƙoƙarinta na kar Zainab ta gani. Cikin sanyin murya da tausayawa Zainab ta ce, "Amma kuma Sa'ada, na ɗauka zuwa yanzu kin gane rayuwar nan ba ta da tabbas. Ba mu ne ke tsarawa kanmu rayuwa ba, da a ce kowa shi ke sarrafa rayuwarsa da ba ku rabu da uncle ba, da ba ki yi kukan rabuwar ba. Ni kaina babu irin kukan da ban taya ki ba, babu irin walankeluwar da ba mu yi ba a wancan lokacin. Amma da yake a lokacin Ubangiji bai nufa za mu samu cikar burinmu ba, mun haƙura ne akan dole. Yanzu kuma Allah ya karkato da hankalinsa, maimakon ki yi wa Allah godiya, ki bi shi sannu a hankali har Allah ya taimake ki, ki koma ɗakin ki, ki riƙe ɗanki, amma sai kika bullo da iya shege. Ni sai yanzu ma na gane ashe duk kuka da damuwar da kika yi a baya ba har zuciyarki ba ne. Wallahi Sa'ada, iskancinki ya fara damuna. Yanzu abin da kika yi masa da ya tsaya don ya taimake mu, kin yi masa daidai kenan?" Sai a lokacin ne ta buɗe baki ta ce, "Idan dai taimakon daga gare shi ne, ba na so, ya je ya riƙe dukkan taimakonsa. Ke dukkan wani abu da ya shafe shi ba na buƙata, ya yi harkar sa, ni ma na yi tawa. Idan Allah ya so ma ba zan sake kuskuren bari mu haɗu ba. Ai wannan visiting ɗin ma dole ce ta sa na je. Inna ba ta nan, Anti Sumayya kuma tana da uzuri, mijinta babu lafiya. Dama su ne ke zuwar masa. Jawad ne ya kira ya ce malam ya ce masa baya gari, ba zai samu zuwa ba. Kin ji ƙarfin zuwan nawa." Ta ja majina ta ci gaba da cewa, "Amma ban da haka ba zan je ba a ranar, ballantana mu haɗu. Zainab, da ne na yi haukan banza na son koma masa, amma a yanzu ko zan mutu ban yi aure ba, zan yi iyakar ƙoƙari na na ga ko zaman mota bai sake haɗa mu ba, ballantana zaman aure." Muryarta ce ta karya, alamun kukan da take makalewa gab yake da ya kubce mata. Ta ci gaba da cewa, "Ban taɓa ɗauka Muktar zai jefe ni da abin da ya jefe ni da shi ba. Inda tun farko rabuwar mu na san kallon da yake min kenan, da ko zan mutu ba zan bi shi ba, bare na bashi haƙuri. Tunda na san shi ban huta ba, ban ga kuma da me na tsira a cikin zamana da shi ba, sai ko rabon Jawad da ya ratsa, shi ma Ubangiji ne ya kaddara ni ce uwarsa, amma a zuciyar MK dama Farida ya so ta zama uwarsa." Sai lokacin ne Zainab ta katse ta da cewa, "Wallahi ƙarya kike yi Sa'ada, ina ce ba dole aka yi masa ya zaɓe ki a farko ya bar ta ba ko? Kin dai san namiji ba a yi masa dole, kuma ke da kanki kin tabbatar ke ce kike da alhakin mutuwar aurenki. Tabbas ina da laifi, amma ai shi ma ba za a rasa nasa ba. Sannan kuma bita da kullun da ya bi ni da shi a idansa da zuciyarsa ya sa na ji ko son sa ne ajali na, sai dai na mutu da na koma masa, balle ma babu abin da haƙuri ya bari. Ko za ki kwana kina rantsuwar ba kya son sa ko ba kya son ki koma, ba yarda zan yi ba, don kuwa ƙarya ne tsagwaranta. Don kuturin munafunci kin ki faɗin musabbabin rabuwar taku, ai wannan kaɗai ya isa a san kuna son junanku tunda ba ku yarda a ji asirinku ba. Amma ban sani ba ko kin faɗa wa Halima, tunda Kanwar Inna ce ko kuma madadin Anti Sumayya. Kin tanka mata Sa'ada ta yi don ta san magana ta faɗa mata a fakaice. Ganin haka yasa Zainab canja magana, don ta san idan ta ci gaba da zungurar ta yanzu nan Inna za ta shigo ta raba su, don ba ƙaramin aikin Sa'ada ba ne ta rufe ta da sababin da dukkan wanda ke gidan sai ya san an taɓa ta. Sai kawai ta bige da lillashi tana faɗin, "Haba maman Jawad, na san ki da faɗa amma ba ki da riƙo sam. Na roƙe ki kar fushi ya sa ki yanke hukuncin da za ki yi kukan da ya zarce wanda kika yi a baya." Ta numfasa ta kalli Sa'ada ta sake cewa, "Idan ma wani abu ya ce miki da ya miki ciwo, wataƙila ya faɗa ne a lokacin da yake cikin fushi, ko kuma ya faɗa ne don ya ƙuntata miki, ki ji yanda shi ma yake ji, amma shi babu abin a ransa yanzu, tunda akan kunnen ki baba direba ya tabbatar da shi kansa ya fahimci irin san da yake yi miki, ke ma kuma ya lura kina son sa. Haba Sa'ada." Kukan da Sa'ada ke makalewa ne ya ƙwace mata sosai, har Zainab ta ji ko akwai wata magana da ta faɗa a cikin kuskure wacce ta sa ta kuka haka, amma da ta tuna Sa'ada sarkin kuka ce ko babu dalili, hakan ya sa ta samu nutsuwa. Shiru ta yi, bata yi yunƙurin hana ta kukan ba, ta san ko babu komai zai dan sanyaya mata salama a zuciyarta. Sai da tabbatar ta yi ya ishe ta, sannan ta riƙo hannunta tana faɗin, "Ya isa haka, ki yi haƙuri, komai zai wuce ya zama tarihi. Ki yi addu'ar zaɓin alkhairi, ba wai zaɓin ranki ba." Ta miƙe tana cewa, "Kin ji har ana kiran sallar magariba." Ita ma Zainab ɗin sanin halin ƙawarta tun fil azal ya sa bata damu ba, ta juya ta fita. A tsakar gida ta tarar da Inna ta goya Khalifa yana ta faman barci. Ta ce, "A goyo kika yi haka Inna? Ai sai ya sa miki ciwon baya." Murmushi Inna ta yi tare da cewa, "Ko dai yaran yau da ba kwa son goyo ne kullum kuke kallon zai saka ciwon baya, alhalin shakuwa da tausayi ke karawa tsakanin uwa da ɗanta, amma ku boko da gayu ya hana ku goyo sai dai kawai a hannu." Dariya Zainab ta yi tana faɗin, "Inna, Allah ina ƙoƙartawa." Ta ce, "Allah ya sa," Inna ta faɗa tana kunto shi. Yaro ya sa kuka wai shi an sako da shi. Aiko Inna ta ce, "Juyo na saka miki shi a bayan." Cike da kunya da girmamawa ta ce, "To Inna." Ta sunkuya ta sa mata shi, har zanin Inna ce ta ɗaura mata, sannan ta barta ita kuma ta hauki ciniyar gyara goyon. A gurguje suka yi sallama ta tafi, ita kuma Inna ta yi ban ɗaki da buta a hannunta. Ta idar da sallar Magrib tana zaune kan sallayar tana jan carbi, wayar da ta hau ƙara. Hannu ta sa ta janyo, ta ga sunan Hajiyan Bici. Hakan ya sa gabanta ya faɗi, duk da suna waya lokaci zuwa lokaci, amma bata san dalilin faɗuwar gaban da ta ji a yau ba. Katsewa ta yi sai ta kira ta, "Hajiya," ta ambata, sai kuma ta ce, "Assalamu alaikum." Ciki ciki Hajiyar ta amsa, sai jikin Sa'ada yayi sanyi ta ce, "Lafiya kuwa Hajiya?" "Ba lafiya ba Sa'a, yanzu a ce zaki tafi wurin Jawad amma ki kasa faɗa min, na san kuma kin san ubansa baya nan." "Hajiya, ni ban sani ba." "Kin sani mana, ai ba zuwa kike ranar da ake taron ba, amma wannan karan kin je saboda wanda kike gujewa haɗuwar taki da shi ba zai je ba. Sai kuma Allah ya yi nufin haɗuwar taku, wanda shi kaɗai ya san manufar hakan. Ban kuma ga laifinki dan kin kame kanki ba, laifinki ɗaya da kika san dukkan ahalinki ba za su samu zuwa ba, sai ki faɗa min mu tafi mu biyu. Wannan abin da kika yi mini sai nake ganin wannan abin da kika yi min sai nake ganin kamar nema fushin da kika ɗauka ya shafe ni. Ganewa ne kawai ban yi ba sai yanzu." Cikin son kare kai da kuma iyakacin gaskiyarta ta ce, "Wallahi ko kaɗan Hajiya, ba haka ba ne, babu abin da zaki yi mana a nan duniya na yi fushi da ke, har gobe ke uwa ce. Tunanina bai bani na yi hakan ba. Na ma yi tunanin direba zai kai ku tare da antinsa, amma ki yi haƙuri don Allah Hajiya." Take ko Hajiyar ta ce, "Na huce, dama rashin fahimta ne. Ki gaida innar taki, kuma insha Allahu ina nan tafi a cikin satin nan. Allah ya kawo ki Hajiya." Ta ajiye wayar tana jin idan akwai asarar da ta yi cikin rabuwa da MK, to kuwa rashin nagartacciyar sarika irin Hajiya ne akan gaba. Jin kanta ya mata nauyi ne yasa ta ci gaba da ambaton Allah. Tsawon kwanaki 7 addu'ar zaɓen alkhairi ya dinga yi tsakaninsa da Sa'ada ba ƙaƙƙautawa, kuma alhamdulillah ya ji takurar da yake ji akan zama da ita ta kau, ya samu sauƙin nauyin da zuciyarsa ta yi a kanta. Ranar Juma'a bayan an sako masallaci, kai tsaye gidansu ya zarce kamar yadda ya saba. A falo ya tarar da Hajiya zaune akan sallaya tana lazumi. Ya jima yana zaune kafin ta shafa addu'arta ta juyo ta kalle shi. A nitse ya shiga gaishe ta tare da ambatar jikinta, kasancewar kwanaki biyun nan fama take yi da zazzaɓin cizon sauro. Ta ce, "Jiki kam na ji sauƙi, sai rashin ƙarfin jiki wanda sai a hankali." Ta faɗa tana daddanna ƙafarta. "Hajiya, kafar ciwo take miki ne?" Ya faɗa cike da kulawa. Ta ce, "Babu wani ciwo, kawai kasala ce. Sannu, idan kin gama shan maganin ki baki ji daidai ba sai na mayar da ke wajen likita." Da sauri ta ce, "Kai, raba ni da zancen asibitin nan, na ji sauƙi kaji." Dariya yayi, dama tsokanar ta yayi. Wannan zazzaɓin ma da ƙyar ta yarda aka je asibiti. Har yau baka ce min komai akan maganar Sa'a ba. Murmushi yayi ya ce, "Kai Hajiya, ai na ga baki da lafiya ne." "A'a, na ji sauƙi ɗan nan." Gyara zama yayi sosai ya fuskance ta ya ce, "Hajiya." Ta ce, "Na'am."
Ta amsa tare da miƙa dukkan nutsuwarta gare shi, kamar yadda na ce miki zan yi addu'a, to na yi, kuma na ji tsoro da razanin da nake ji a tattare da zama da ita ya gushe daga zuciyata, amma sai kawai jinta yayi tana ambaton alhamdulillah. Tausayinta ne ya kama shi na ganin tsananin murnar da take yi akan abin da ba tabbacin yiwuwar faruwarsa. Ya san Sa'ada ta kyautata mata matuƙa, lamarin da Hajiya ta tattara dukkan ƙaunar take masa ta miƙa mata. Duk irin laifin da za ta yi masa, to fa idan Hajiya ba laifi ba ne, sai ta ce ai yarinya ce, ƙuruciya ce, ba kuma hankalinsa ɗaya ba. Har ya fara yi wa Sa'ada kallon macijiya ta sare shi, ta kuma koma gefe ta lulluɓe uwarsa da alheri. Haka nan hatta 'yan uwansa, musamman ma Samira da Hafsatu, ba su ɗauki lamarin Sa'ada da wasa ba, saboda yadda ta kyautata musu iyaka. Ya san ba ta da rowa, tana da saurin sabo, ba ta kuma da sa ido a cikin al'amarinsa da 'yan uwansa. Sautari dukkan abin da zai musu, wani lokacin ma ita ke ankarar da shi. Shi har mamakin ta yake yi yadda dukkan wani rikicinta, faɗanta, rashin kirkinta da kuma rashin haƙuri duk a kansa ya ƙare kawai. Ta ɗago tana kuma ambaton alhamdulillah. Hajiya, abin da nake so ki gane, yarinyar nan fa a yanzu ba yanda kike zatanta ba ne, don haka kar ki saka a ranki cewar za ta dawo, a zo kuma abu bai yi ba ki zo ki sake shiga damuwa. Kin san dai kullum girma ƙara kama ki yake yi. Shiru ta yi can ta numfasa ta ce, shin kai a wurinka magana ta wuce, ba ɓacin rai ba tashin tashina? Ya amsa da faɗin babu Hajiya, amma wallahi ba zan yi ta bin kanta akan ta amince ba, don na lura yanzu wani iya shege take ji. Da sauri Hajiya ta ɗaga masa hannu, kai daɗi na da kai baka fahimci yarinyar nan ba, kishi ne fa kawai ke ɗawainiya da ita. Ka duba mana kafin ka yi auren nan wani irin bibiya ne bata yi maka ba, har kowa ya gane ita ce mai laifi a tsakaninku, duk da baku ce wa kowa ga yanda abin yake ba. Ta yi ƙasa-ƙasa da murya ta ce, yanzu fa duk girman laifinta ka yi mata hukuncin da yanzu kai ne mai laifi a tsakaninku, tunda dai ka yi mata kishiya. Abin da nake so da kai shine kar ka yarda wani borinta ya sa ka yi ƙasa a gwiwa, ka lallaɓa ta kaɗan, idan ya so ni sai na lallaɓa mana ita da yawa. Dariya ya dinga yi sosai yana cewa, oh Hajiya, saboda Allah ni da Sa'ada wai wa kika fi so ne? Ta ce, ai kai ma ka san ita na fi so. Nan kusa za a daɗe ba a samu mai girmama uwar miji da 'yan uwansa irin ta ba. Ina faji ina kuma ganin yadda shedanin yaran yau suke wa iyayen mazan su iya shege kala-kala, har sunaye kala-kala suke lakaba musu, wai uwar miji ce, ulcer, BP, ciwon kai da dai sauran sunaye na tsiya. Amma Sa'a ba ta a cikin wannan layin. Dariyar ya sake yi tare da cewa kun yi dace ne kawai ke da ita, wasu laifin iyayen mijin ne ai, wasu kuma na matan ne, Allah ya rufe asiri. Amma Hajiya, ita Farida fa? Da sauri ta ce ita ma ba ta da laifi, tana da irin nata alkhairin. Amma katse ta yi da cewa ba kamar Sa'a ba ko? Dariya ta yi tana cewa yaushe za ka je gurin nata ne? Zan je insha Allah. Jin yadda ya sauko ya kuma amince da maganar Sa'ada a karon farko tun bayan rabuwarsu ya sa bata matsa masa da yawa ba. Sai ta ce, to ka mayar da hankali don Allah, a yi a gama komai cikin ƙanƙanin lokaci. Ko dai yanzu kun san ba yara ba ne. Miƙewa yayi yana gyara hularsa tare da cewa ke da kika ce za ki lallaɓa mana ita, ai ni ba sai na yi komai ba. Cikin sauri ta furta, aiko tilas kai ne mai magana a farko. Murmushi ya saki tare da yi mata sallama ya fita yana faɗin Sa'a ta same ki sosai Hajiya. Gidansa ya nufa, a falo ya tarar da Farida cikin kwalliya ta burgewa tana zaman jiransa. Ta wa hidimar kawo masa abinci da abin sha, sai da ya kammala ta kwashe komai sannan ta dawo ta zauna tana tambayar Hajiya. Ya amsa da cewa tana lafiya, ta ce a gaishe ki. Murmushi ta yi tare da faɗin na gode. Hannunta ya riko ya janyo sosai kusa da shi ya ce ina son mu yi magana mai muhimmanci. Ki nutsu ki ji me zan ce miki kuma ki fahimce ni. Idanuwanta masu sheƙi ta zuba masa tana jin a jikinta abin da ta daɗe tana jiran ya tabbata ne yake neman faruwa a wannan karan. Kai ta gyaɗa tare da cewa ina jin ka, sai kuma ya kasa cewa komai tsawon lokaci. Ita kuwa da ke ba mai gaggawa ba ce bata ce masa uffan ba har ya gaji ya numfasa da kansa sannan ya ce ba sabuwar magana ba ce, mun sha yinta, sai dai ta yau ɗin ta sha bamban. Nan ma cewa ta yi ina sauraron ka. Abin mamaki sai ya ji shakkar furta mata maganar, cikin dauriya ya ce maganar Sa'ada ce, zan fara magana da ita, idan Ubangiji bai karar da zaman namu baki ɗaya ba to za ta dawo. Gabanta ne ya faɗi, gabanta ne ya faɗi, duk da cewa a kullum cikin tsammanin faruwar hakan take, amma sai ta kaɗu matuƙa da gaske da yake tana cikin jerin matan da Ubangiji ya ba su haƙuri mai yawa da sanyin hali da kuma haɗiye damuwa. Sai ta ce ai dama ka sha faɗa min a kowane lokaci idan ƙaddarar zaman ku bata ƙare ba to za ta dawo a matsayin matarka. Ni kuma na sha faɗa maka cewa ba zan baka matsala ba, haka ne? Ta tambaye shi. Kai ya ɗaga mata ta ce to a yau ma ina tabbatar maka baka da matsala da ni, amma zan roƙe ka abu ɗaya. Na san kana son ta sosai, ni kuma ina son ka sosai, to don Allah ka yi mana adalci.
Wani abu ne ya ji ya tsarga masa tun daga kansa har zuwa ƙafarsa. Gaba ɗaya janyo ta jikinsa, yana jin tausayinta na tsarga masa a zuciya da gangar jikinsa gaba ɗaya. Cikin murya marar amo ya ce, "Farida, a tsayin zamana da ke, kin san ina son Sa'ada, amma abin mamaki baki san ina son ki ba ko?" Lif ta yi bata amsa ba saboda yadda take kokawa da zuciyarta da kuma numfashinta. "Kai, kishi bala'i ne," ta faɗa a zuciyarta. Banda haka, abin da take da tabbacin zai faru ne dan yana neman faruwa kuma sai ya dame ta kamar ba ita ce take masa kauɗin ya dawo da matarsa ba. Amma a yau da ya amsa har ya zauna yana faɗa mata da bakinsa akan zai dawo da ita, sai ta ji kishin da bata yi tunanin zai taso mata ba ya taso mata da wani irin ƙarfi mai gigitarwa. Jin ta yi shiru ya sa shi faɗin, "Ban aure ki akan wani dalili ba sai dan ina son ki. Ina zaune da ke ne saboda ina son ki kuma ina jin daɗin zama da ke. Don haka babu wani abin da zai raba ni da ke matuƙar ba ke ce kika bijire min ba. Ina son ki Farida, irin son da zan iya sadaukar miki da komai da komai. Ba abu mai daɗi a soyayya irin a soka da dukkan matsalarka, a mutunta ka, a kuma yarda ka isa ko da kuwa a zahiri baka isan ba. Ba abin da baki yi min na kyautatawa ba, ba zan manta ba. Kar ki yarda ki sa a ranki cewa wai zan juya miki baya akan Sa'ada. Kar ki ji a ranki na fi santa akan ki. Ni ban san wacce na fi so ba, wacce dukkan ta kiyaye min bacin raina, ta zauna da ni lafiya cikin aminci, ta yarda ba zan musguna mata da gangan ba, babu shakka ita ce za ta jagoranci zuciyata. Idan kuma kina da matsala akan dawowarta ki faɗa min, zan iya fasawa idan har hakan zai fi zama maslaha a gare ki." Rungume shi ta yi sosai tana jin wata irin nutsuwa na shigarta. Ashe har haka matsayinta yake? Ashe darajarta ta kai haka? Kai ta hau girgizawa ta ce, "A'a, ban da matsalar komai wallahi, kawai dai fargaba nake yi kar ka canja min, kar ka juya min baya." Murmushi yayi, ya san tana da hujjarta tunda an yi hakan a baya, don haka sai ya ce, "Ba na fatan na kuma rabuwa da matar aurena akan wata matar. Ki cire wannan tunanin don yanzu ke ce matata, zan iya haƙura da ita matuƙar ta ce ba za ta zauna da ke ba." Sai kawai ta saki kukan da take haniniya da shi akan kar ya zubo. Ya ɗago ta ya shiga lashe hawayen nata wanda na tsananin murnar maganganunsa ne, ko da ba haka ba ne a zuciyarsa ya nuna mata girmamawa tare da karramawa, ta kuma gamsu yana son ta sosai. "Ubangiji ya sanya alkhairi ya zaunar da mu lafiya. Allah ya ƙara maka lafiya da buɗin arziki ya kuma hore maka ikon yin adalci." Amina ke ta faɗi tare da jin babu abu mai daɗi a duniya irin mace ta gari mai fahimta mai kuma ilimi da aiki da shi, don sautari shaiɗanun mata masu ilimi ne. Kawai aiki da shi ne ba sa yi. A fili ya ce, "Ubangiji ya yi miki albarka mai feri-feri, Allah ya baki rabo mai amfani." Zuciyarta ce ta yi fes, tana jin daɗin wannan addu'ar da yake yawaita yi mata na albarka da samun zuri'a mai albarka. Suna haka har aka kira sallar la'asar, sannan suka miƙe, shi ya yi alwala ya yi masallaci, ita kuma ta yi a ɗakinta. Bayan ya dawo daga masallaci bai shiga gidan ba, a ƙofar gida ya sami gefe ya zauna, ya ciro wayarsa ya fara lalubo lambarta. Karon farko bayan shuɗewar lokaci mai yawa, dab da za ta tsinke ya ji ta ɗauka, sallama ta yi ya amsa, sai kuma ta ja bakinta ta tsuke. Shi kansa sai al'amarin ya zo masa a baibai, cikin ƙarfin hali da aka san namiji da shi ya ce, "Ke baki iya gaisuwa ba ne?" Cike da son ta nuna masa ba shi da sauran matsayi a zuciyarta ta ce, "Wane ne?" Bai yi mamaki ba, don haka sai ya yi nufin ƙunsa mata takaici shi ma ya ce, "Wanda kike sallar dare a kansa ne." Yana rufe baki ta ce, "Babu wannan halittar," tare da kashe wayarta. Zuciyarta na bugawa, wai yau mafarki take yi ne ko kuwa da gaske malam ne ya kira ta takanas? Wace irin sa'a yau ta tashi da ita? Tana tuna kalaminsa na ƙarshe, maganarsa a wani lokaci da ya shuɗe, sai ta ji murnarta ta koma ciki, ba za ta iya sauraron sa ba har sai ya janye kalamansa da kallon da yake mata. Idan ko ba haka ba, to tabbas ba za ta sake mu'amala da shi ba, bare babbar mu'amala irin ta aure, ko da hakan na nufin mutuwar ta ne. Mamakin ta ne ya matuƙar kama shi, wai yau shi ta kashewa waya, anya Sa'adu za ta canja hali kuwa? Sake kiran ta yi a karo na biyu, amma ga mamakinsa har kiransa ya katse bata ɗaga ba. Ya riƙe wayar ya ɗan yi jim cikin sanyin jiki da tunani iri-iri. Ya san kirkinta ya fi sharrinta yawa, shi dai a idanuwansa bai ga wacce ta iya tsara kwalliya da gayu irin na Sa'ada ba, mabociyar son kyale-kyale ce. Kusan wannan ɗabi'ar tata na son kayan ƙawa masu tsadar gaske ya taimaka wurin sake jefa aurensa cikin garari. Lambar amininsa ya lalubo Dr. Mahmud Ƙarfi, bata daɗe tana dokawa ba ya ji an ɗauka tare da sallama. Kai tsaye MK ya ce, "Kana ina?" Daga can ɓangaren ya amsa da cewa, "Ina makaranta." "Lafiya dai ko?" "Lafiya lau, jira ni gani na zuwa." Ya katse wayar ya Miƙe ya shiga gida, ya ɗauki makullin motarsa tare da yi wa matarsa sallama ya fita, ta bi shi da addu'ar a dawo lafiya. Kai tsaye sabuwar jami'ar Bayero ya nufa, bai bi ta kan ofishinsa ba, ya zarce ofishin Dr. Mahmud Karfi. Da sallama ya shiga, shi kaɗai ya tarar yana dakon isowarsa. Musabaha suka yi, Dr. Karfi ya dube shi ya ce, "Ka sa ni tunani iri-iri fa." Jim kaɗan MK ya yi tare da cewa, "Wallahi ruɗani na shiga, ka san Hajiya ta matsa akan maganar na dawo da yarinyar nan. To dai yanzu na amsa mata akan na amince bayan na yi addu'a na kuma ji na aminta da al'amarin. Wai yau na kira ta a waya, da farko ce mun ma ta yi wane ne." Dariya ce ta so su cewa Dr. Karfi, amma ya danne ya kuma zarce da cewa, "Ƙarshe kuma sai ta kashe min waya." "Alhamdulillah," Ƙarfi ya furta a fili tare da cewa, "Ni ma na daɗe ina jin a jikina idan dai ba mutuwa ce ta ɗauke ɗayanku ba, to kuwa za ku sake haɗewa. Shi yasa na ƙyale ka ka samu nutsuwa. Ka san dai Sa'ada ta bi ka iyakar bi akan ka yafe mata, amma baka yi hakan ba. Ka zo ka yi aurenka, dole ne ta yi fushi da kai, amma na san fushin ba mai yawa ba ne tunda dai tana son ka." A sanye ya ce, "Anya kuwa baka san ta ba ne? A makarantar su Jawad fa baka ga iya shegen da ta yi min a bainan nasu ba." Dariyar da Dr. Ƙarfi yake riƙewa ce ta subuce, ya hau yinta sosai har sai da ta shakar da MK, don haka sai ya miƙe ya ce, "Na gode." Da sauri Ƙarfi ya riko shi yana faɗin, "Yi haƙuri ka zauna, ai ba mu yi maganar ba." Cikin fushi ya ce, "Ya zan zo maka da matsalar da ta dame ni ka sa na a gaba kana min dariya ka mayar da ni wani mahaukaci? Wane ni? Allah ya huci zuciyarka, zauna mu gama magana kaji." Ƙarfi ya faɗa bayan ya shanye dariyarsa, amma fuskar nan tasa a haɗe. "Yanzu ka san me? Zan je na same ta mu yi magana, idan ya so sai mu koma tare, daga nan kuma shi kenan, sanda za ka je ma ba sani zan yi ba." Cikin cin magani ya ce, "Ni wallahi ba zan yi tazarya a wajenta tana min iya shege ba. Yanzu ma Hajiya ce ta matsa min, amma ban da haka ta je can ta ƙaraci tsiyarta." Mahmud ya ce, "Yanzu damuwar da na gani a fuskar ka akan ta kashe maka waya ne ko akan Hajiya ta matsa maka ne? Dan Allah ka faɗa min." Tsaki ya ja, ya san shakiyanci zai masa, tunda idan akwai wanda ya san yadda yake son Sa'ada to ko Mahmud ne. Sai kawai ya miƙe ya fice yana faɗin, "Sai ka yi kai kai kaɗai, ni kaga tafiya ta." Shi kuwa Mahmud ya ci gaba da dariyarsa a sake yanda yake so. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.